Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zakkata. Wanda marubuciya Maryam Jita ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zaro idanu tai ta ce, kuɗi a maƙabarta ya Fawaz? Kai ya gyaɗa mata tare da faɗin, tabbas wannan ita ce ƙasarmu a yanzu. Ƙurawa hoton idanu tai sannan ta ɗago ta kalli Fawaz ta ce, ya Fawaz, to me yasa su ɗin baka kashe su ba? Muntsinin ta ya a cinye ta ce, wayyo. Ya yi dariya sannan ya ce, mijinki ba makashi ba ne, mahukunci ne. Lokacin mutuwarsu ne bai yi ba domin ina so waɗanda suke da hannu cikin miyagun ayyukan su fito. Dukkaninsu saka su ake yi su aiwatar da mummunan aikinsu ga al'umma. Duk wani ta'addanci zai yi wuya ba hannun waɗannan. Har ƙananun yaransu da suka kashe, har ƙananun yaransu da suka kashe Safiya suna hannuna. Kin ga wancan mutumin jiya? A wancan lokacin da muka kama shi aka sake shi a sirrance ya haɗa kai da wasu daga cikin mutanen da ba su gama shiga ko mata ba. Wajen ganin bayana saboda a cewarsu na takura musu. Suka kashe Safiya a kan hanyarta ta zuwa gaisuwar ta'aziyyar ƙanwar babanta. Wannan karon ba zan yi sakacin da na yi a baya ba. Dukkansu sai na tabbatar da sun baƙunci lahira. Wannan alƙawari ne, ba zan taɓa bari su samu dama a kaina ba insha Allah. Cikin tausayi da jimami ta ce, ya Fawaz, to shi wancan tsinannen ka sake damƙa shi hannun gwamnati, ka sake damƙa shi hannun gwamnati, kana gani ba za su sake shi ba? Murmushi ya ce, na riga da na yanke masa hukunci Zumati. Ko a hukunta shi ko kar a hukunta shi, zai riski nawa hukuncin kafin shiga kotu. Ƙasata da al'ummata ba sa buƙatar shi domin ci gabanta. Rungume shi tai tana ƙoƙarin mayar da ƙwalla ta ce, da kyau jarumin maza. Ubangiji ya ƙara wa rayuwarka albarka. Allah sarki Safiya, Ubangiji ya kai haske kabarinta. Ina ma za ta leƙo ta ga wannan jajircewarka kan waɗanda suka kashe ta, da ta yi alfahari. Amin ya ce yana shafa kanta ya rufe laptop ɗin ya ɗago ta ya ce cikin zolaya, yanzu hankalinki ya kwanta? Ba za a kashe miki miji ba ko? Murmushi ta masa tare da gyaɗa kai, yaran yanzu son miji oh. Da sauri ta sake kifa kanta a jikinsa cikin jin kunya sosai ta ce, ban da ni, ni dai. A kunne ya raɗa mata cewa har da ke mana, ba ga shi kin nuna min ba. Kika sani ma ko mala'ikan ɗaukar ran mijin naki yana kusa? A miliyan ta taso ta ce, iye, i. Kamar za ta yi kuka ta ce, don Allah ka bar faɗa, ba na so. Ɗaga mata gira ya kashe ido ya ce, ba haka ake yi ba. Idan na faɗi abin da ba kya so da sauri za ki toshe bakina da zazzaƙar sumbata sai in yi shiru ba shiri. Sake kashe ido ya ganin ta yi sururu tana kallon sa ya ce, um. Wani irin kallo ta masa ta juyar da kai tana murmushi, to tunda haka ne kar a sake katse min magana. Kuma na yi fushi ma. Kamar da gaske kamar zai saukar da ita daga jikinsa yana wani haɗe rai. Ƙin sauka ta yi ta maraice ta ce, ka yi haƙuri, ni fa ban iya ba. Sake yunƙurawa ya yi fuska a haɗe ya ce, to saukar min daga jiki. Duk ranar da kika iya sai ki min magana. Cikin wata irin narkewa ta ce, mm. To ga shi ina sauraron ki. Ya faɗa yana tura mata lips ɗinsa still fuskarsa a haɗe. Turo baki ta ce, to ka rufe idonka mana. Dariya sosai ta bashi ya gimtse ya rufe idanun yana murmushi ya ce, na rufe Zumati. Sai da ta ɗan ɓata lokaci tana nazari tare da ɗimbin kunya sannan ta kai lips ɗinta jikin nasa, nan ma ta tsaya. Sai da ya matse hannunta sannan ta yi. Cikin shiri yake zai fita ya sunkuyo ya sumbace ta ya ce, to Meron ƙauye, a min addu'a zan tafi. Allah ya tsare ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Abdullahin ƙauye. Dariyar aji ya ce, iye, lallai wannan yarinyar wai ke ma kin rama ne ko? Gira ta ɗaga masa tana murmushi sannan ta ce, ya Fawaz, za mu fita ni da Peanut wurin gyaran jiki. Wane jikin za a gyara? Namu? Nata dai, ke kam naki a gyare yake. Saboda me ka ce haka? Saboda na san a gyaren yake. Ni dai don Allah ya Fawaz ka bar ni mu je. Kallonta ya sama da ƙasa ya ce, babu inda za ki je, ita ma Peanut ba za ta je ko ina ba. Maraicewa ta yi ta ce, don Allah fa, babu inda za ki je, na gama magana. Ku nemi wacce za ta muku ta zo har gida.
Amma ko ƙofa ba za ki fita ba, kin ji ko ba ki ji ba? Na ji. Ta ce tana turo baki, shi ma bai kula yin ta ba ya wuce yana cewa sai na dawo, ta ce a dawo lafiya. Kar ki damu, har gida zan roƙi Kubra ta zo mana da wacce take musu. Kin san gidansu da yawan biki, yanzu kin ji sun lafa? To bari a kwana biyu, idan aka fara biki a danginsu sai mutum ya daina ƙirga fitansa. Cewar Finat kenan bayan Mairo ta faɗa mata yadda suke da zaujinta. Dariya dai ta ce ke dai Finat kowa kin san yadda za ki aika masa makaman bakinki. Bata ba ta amsa ba wayar Finat ta fara feso waƙar Zan Rayu da Kai. Cikin wani irin farin ciki ta ce ga tsadaddan fure na. Ina son ka Ansar. I really really love you my jinin jiki. Har da lumshe ido, sakin baki Mairo ta tana kallon ta sannan ta murmusa ta ce, yau ga karan dangi, ta ina ya zama jinin jikin naki? Ba tare da ta ɗaga wayar ba ta ce alaƙar soyayya ce ta kusantar da shi gare ni tamkar jinin jiki. Ku gwada zare shi a rayuwata. Nan ne za ku gane shi ɗin jinin jikina ne. To fa. Ni idan kina maganar soyayyar nan mamaki kike bani, ni dai ban san ta ba. Kallon ta take yi kawai tana murmushi yayin da wayar ta sake shigowa amma still bata ɗaga ba ta ce haka dai kika faɗa. Amma ni kullum alamomin soyayyar da kika afka nake ƙara gani a cikin idanunki. Bari ki ji. Babu wata mace da za ta iya tare zuciyarta daga son ya Fawaz. Sai dai haushin rashi ya kawo ƙananun maganganu. Domin shi ɗin mayen love ne na fitina. Don ma yanzu na ga yana jan aji shekarunsa amma don ma yanzu na ga yana jan ajin shekarun shi amma sai kuma ta yi shiru tana yatsuna gira. Yayin da kira na uku ya sake shigowa wayarta, kai Finat, don Allah ki yi haƙuri ki tausaya wa bawan Allah ki ɗaga wayar nan. Murmushi tai ta kashe mata ido ta ce ba na so ya raina ni ne. Ya gama aikin da zuciyar shi ta saka shi kafin ya gajiya, zan kawo agaji. Me zuciyar shi ta saka shi ga shi kina ga yana kan yi? To ita ma hakan soyayya ce kenan? Sosai ma kuwa, amma a wani salo da tsarin. Hard to get kike ji wannan. Sai na saka zuciyar shi a wani yanayi sai kuma in tarairayo kayana. Finat, ki ce Laila Majnun da Romeo da Juliet da kike faɗa min rannan, ke suka bar wa wasiyar dakon soyayyarsu. Ke suka bar wa wasiyar dakon soyayyarsu. A mugun gudu na wuce waɗannan antin. Ki tsaya a bar ki a baya, ga dai wata ƙatuwa tana ƙoƙarin shigo miki gida. Sai a lokacin Finat ta ɗaga kiran da mai sanyinta yake mata, da wani kiran ya sake shigowa ta kwanta a kan kujera. Wani irin lanƙwashe murya ta ce hello, daga can Ansar ya saki. Ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya ya ce cikin muryar shi da take ruɗe Finat. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Rintsa idanu ta duk da ba ta iya maida Larabci amma haɗuwarta da Ansar ɗinta ya sa tana jin ƙalilan. Maimakon ta amsa maganarsa sai ta kashe wayar gaba ɗaya idanunta a rufe ta ce Allah ka ban Ansar da dukkan alherinsa. Amin ta ji Maryam da take kallon ta da al'ajabi ta ce sai da ta shaƙi ƙamshi sosai da shauƙi. Sannan ta ɗauki wayarta ta kira shi, wannan karon sallama ta yi. Ya ahalan, ya ce bayan ya amsa sallamarta. Cikin yauƙi ta ce mai jinin jiki. Me yasa? How much I call you? Yana cikin wani irin sautin da yake nuna zallar ajin mai ita. Ni fa bacci nake yi. Ta faɗa a shagwaɓe cikin salon da ta san yake burge shi. Muryarsa ya sassauta ya ce bacci al'an? Ta ce yeah, to me ke damunki? Sake shagwaɓe murya ta ce ni fa ban san na yi barci ba kamar ya? To ba tunaninka nake yi ba sai kawai na ji ana tashi na wai wai ana kira na. Ajiyar zuciya ya sauke yana murmushi mai sauti ya ce ana uhibbuk ya ahlan anti asmar ƙalbi wa lutufi. Ita ma murmushin dai ta ce wa ana. Amin amin ya Allah, zan iya ajiye wayar jinin jiki? Za ki iya farin ciki na. Ba ki tambaye ni dalilin ajiye wayar ba. Babu bincike a tsakaninmu, na san komai za ka yi mai sanyi ne kamar yadda kake Mr. Cool. Wani murmushi ya saki mai sauti sannan ya ce fi amanillah ya Surayyati. Fi hafizullah ya habibi. Ajiye wayoyin suka yi dukkaninsu. Nishaɗi fal zuciyarsu, ita dai Mairo kallonta kawai take yi tana ɗaukan darasi. Yau gidan a cike yake da 'yan mata da iyayensu dalilin kayan auren Zee Baby da aka kai. 'Yan matan sai zuzuta kyau na Zee suke yi, su Islam har da cewa yanzu kam ya Fawaz zai ɗauko ajinsa. Ko kunyar idon Maryam ba ta ji ba. Zulaihat ce ta ɗaka mata duka tare da harara ta ce, daman bai taɓa auren wacce ba sa'ar shi ba. Finat ma hararta ta ce, banza mai ɗan banzan girman kan tsiya. Wallahi sai na gyara miki zama. Kasancewarsu saƙo da saƙo ya sa Islam rama hararta ta ce, ke ma banza ce, na yi da ke ne ko neman magana. Hannu Finat ta ɗaga ta kifa mata mari tare da faɗin, ki sake magana ki ji, mara kunya. Kuncinta ta dafe ta ce, kika mare ni? I, an mare ki, ki tashi ki rama mana. Tashi tai ta fice daga falon tana jiniya tana cewa, wallahi za ki san kin mare ni. Sai na sa Momi ta rama min kuma Allah ya isa. Da dai kin tsaya kin rama kuma ki jira, wallahi sai kin gamu da ya Fawaz ɗin. Daga bakin ƙofa Islam ta ce, ya kashe ni, na faɗa yanzu zai auro ajinsa. Kyakkyawa mai ilimi, kyakkyawa mai ilimi wayayyiya. Har Finat ta miƙe za ta bi ta, Maryam ta riƙo hannunta ta ce, haba Finat, ya za ki mari wannan ƙatuwar budurwar da kuke daidai da ita? Gaskiya ba ki kyauta ba, ta ma yi miki mutunci da bata rama ba. Kubra da take jin su ita ma maganar Islam ɗin bai mata daɗi ba sai ta ce, ta rama mana idan ta isa antinmu. Ai ba halin ramawar ne da Islam ta rama. To dai ku yi haƙuri don Allah. Ai kuwa da Finat ta je ta faɗa wa Hajiya Islam ta sha masifa gurinsu. Kamar Anty Raudat za ta dake ta haka suka zage ta tas. Cikin fushi yake kallon Ivy da Arfat ya kawo masa ya ce, wane ne ya ce ku haɗa hotona da wannan yarinyar? Banda jaraba Ivy ma sai an manna hoto? Kar ka ga laifina jarumi. Ni ita ta kira ni ta bani tun ranar da muka kai sadakinta. Da Baffa yarinyar nan take damuna. A ƙufle ya ce, kai ka biye mata ai. Wa ya ce ka bata number? Wa ya ce ka bata number ɗinka? Shashasha kawai marar aji. Easy sir, wife to be ce dai. Kar a ɗebe mata albarka. Hararsa ya shi ko Arfat ya kwashe da dariya. Suna cikin haka sai ga Maryam ta fito hijab har ƙasa. Ta fara gaishe da Arfat cikin mutunci, shi ma a mutunce yake amsawa. Jawo ta Fawaz ya yi jikinsa ya ce, Mira, kalli mijinki fa, yanzu na dace da wannan abar. Kallon hoton Mairo take zuciyarta na zuba lugude saboda kyau da farar fata da ta gani gurin Zee Baby. Dawo da kallonta ta yi kansa ta ƙirƙiro murmushin dole ta ce, ya Fawaz, ni dai ban ga aibinta ba, kun dace sosai. Hararar ta yi sai dai kafin ya magana Arfat ya riga shi da cewa, yauwa uwar gidanmu, daga gani za ki yi adalci, kin faɗi gaskiya. Dawo da hararsa ya kan Arfat ya ce, uwar gidanku kai da wa? Wannan matar Fawaz ce kawai shi kaɗai. Ban son rashin iya magana, ka ji ko baka ji ba. Maryam da ke manne da shi hannun shi ta yi ta matsawa ko zai dakatar da maganar, amma sai da ya idar da zancensa. Dariya Arfat ya kaɗan ya ce, kai dai wallahi ka shiga uku, kishin banza da na wofi duk ka iya shi. Ni ma dai ka san ina da Hasinat ɗina. Wai ai kuwa kamar ya wanke Fawaz da mari haka ya bala'in haɗe fuska. Ya kalli Maryam ya ce, tashi ki bar nan gurin. Ɓacin ran da ta karanto a tattare da idanunsa ya sa ta barin gurin ba shiri, ko sallama ba ta yi wa Arfat ba. Dawo da kallon shi kan Arfat yana wani zaro ido cike da masifa ya ce, tunda muke da kai ka taɓa jin na yaba matarka? To wallahi daga yau sai yau kar ka sake yaba min matata. Ko me ta aikata ban ce ka yabe ta ba, ka ji ko baka ji ba. Murmushi Arfat ya yi a ranshi yana so ya ƙara kunna Fawaz don ya lura ba hankali yake da shi ba akan kishi. To baba, gaskiyarka dole ka yi kishin matarka, musamman yadda ta yi ɓulɓul ɗin nan, wa ya sani ma ko har mun samu ƙaruwa. Ya ƙarashe da kashe idanu wa Fawaz, ai wata iriyar tasowa da Fawaz ya yi. Ya buge kwaf ɗin da Arfat zai kai bakin shi ya cakumo wuyan rigar shi. Ya fara jijjiga shi cike da masifa da zafin kishi. Wane ɗan iskan ne ya ce ka yi wa matata wannan kallon Arfat? Mene ne dalilinka na shiga hurumina? Ashe dama kai ɗan iska ne? To wallahi kar ka sake tako min nan. Ba na buƙatar sake ganin ka. Kai na tsane ka ma. Yana magana ne cikin ihu, daga ƙarshe kuma ya hankaɗa Arfat ɗin ya faɗa kan kujera. Ko haushi Arfat bai ji ba sai ma tashi da yana dariya ya kamo hannun ɗan uwan nashi don Har kama suke yi da Fawaz, sai dai shi Fawaz ya fi shi tsayi da siffar ƙarfi. A zuciya Fawaz ya kai masa duka a hannun, ya yi saurin gocewa yana ci gaba da dariya. Ganin yadda Fawaz ya haukace masa akan abin da bai kai ya kawo ba. Dariyar ce ta sake ƙular da Fawaz, don haka Arfat na sake kawo hannu zai riƙo shi, ya ɗauke shi da mari, ji kake kaw. Sannan ya nuna shi da yatsa, idanun shi jawur, ya ce, ka tafi na ce, ba na son ganin ka. Cike da miliyoyin mamaki Arfat ya dafe kuncinsa yana bin Fawaz da kallo cikin zaro idanu. Sun daɗe suna kallon kallo sannan Arfat ya samu bakin cewa, ji Fawaz, ni ka mara a kan mace. Ni Arfat ka mara a kan mace. Subhanallah. Manzon Allah ya yi gaskiya da ya ce mace fitina ce. Tun muna yara baka taɓa ɗaukar hannu ka ɗaura shi a kan fuskata ba, sai yau da kowa ya dawo uba a cikinmu. A kan mace Fawaz. Yadda ka ce ba zan ce zan rama ba. Amma ni Arfat, idan ni ɗan halak ne, duk lokacin da ka sake ganina a rayuwarka, ka hukunta ni domin laifina ne. Kafin in tafi ina so ka sani, wannan zafin kishin naka ka nemi tsari da shi, domin wallahi billahillazi wataran sai ya afka ka rijiyar nadamomi, ba nadama ɗaya ba. Na bar ka lafiya. Yana gama faɗin hakan ya juya ya fice, ko sallama bai je yi wa Hajiya ba. Ya tafi abinsa. Shi kanshi Fawaz ɗin jikinsa ya mutu da abin da ya wa Uncle A ɗin shi, amma tururin da zuciyarsa take masa yana nan ko gezau. Har ya nemi guri ya zauna ya dafe kai, sai ya saurin tashi ya bar gurin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.